7, kamar aya ta 179. Allah ya sa ba ma cikin wannan siffan da Allah ya siffanta wasu bayi daga ciki a duniyar nan. Wallahi in muka siffantu da ayan nan, mun shiga tara sau tara, ba ma uku sau uku ba. Don Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce yayi tanadin wuta da yawa daga cikin aljanu da mutane. Allah ya ce lahum qulubun, suna da zuciya. Qulub jam ne na qalbu, alqalbu guda ɗaya, qulub zukata. La yafqahuna biha, ba sa tunanin abun da zai amfane su ma a duniyar, ballantana ma lahira. Kullun damuwarsu shine ya za su cuci wane, ya za ta zalunci wance, ya za ta zamo ita azzaluma ce. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da kunne, ba sa jin gaskiya da kunne. Akwai wanda duk yanda zaki gaya mata gaskiya ba za ta ɗauka ba, saboda tana ganin ba ke kai ke gaya mata gaskiya ba. Idan shaidan zai faɗi gaskiya annabi ya gaskata shi, ina ga ke? Shaidan da ya ba da fatawa, annabi ya ce gaskiya ya faɗa, amma huwa kadhubun, sai dai maƙaryaci ne. Allah ya ce wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da ido amma ba sa ganin gaskiya da ido. Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan, kal an'am, suna nan kamar dabbobi. Dabbobin ma na gida, kin san dabban jeji ya fi dabban gida basira. Allah ya ce ula'ika humul ghafilun, waɗannan su ne rafkanannu. Da ni da nake magana da ke da ke sauraro na, wallahi kar ka yadda ko karki yadda a ce yau baki da mafaɗi, ba a giya miki magana, ke wai kin fi ƙarfin a gaya miki magana, to ke baki daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ta ji ta fi ƙarfin a giya mata gaskiya ko a miki gyara, to kin shiga tara sau tara. Yau idan kina da mafaɗi, ki gode wa Allah. To abin da ke damun mu shine, na farko, idan nasiha ce, inda muke zuwa wa nasiha din mun ɗauke shi ne a'a, tun da wance ta zo ni ma bari in zo, a yanzu ba abun da nake, kamar an rasa abun da za a yi ne, bari a zo a saurari me Allah ya ce da manzonsa. To karki yadda ki fada cikin waɗanda Allah yake maganan su cikin sura ta 9, cikin suratul Tauba, cikin izu na 20. Allah yake cewa Kul ya Muhammad, ka giya musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin Allah da manzonsa da ayoyinsa ne kuke ma izgilanci? Allah ya ce la ta'taziru, ba ku da wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan da kuna da imani. Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifa bi annahum kanu mujrimin. Idan mun yafe wasu dutuyan da muka duba zukatansu su ne a rashin shina, amma da an tunatar da su za su gyara, irin waɗannan za mu iya yafe musu. Wanda kuma damun cikin zuciyarsu kullum shine ba kyakkyawar manufa ba ce, Allah ya ce sai mun musu azaba. Don haka ki yi ƙoƙari ki duba me yake kawo ki wajen wannan karatu. Na gaya mana cewa mun sha faɗa, idan haƙƙi tsakaninka da Ubangiji ne babu shirka, akwai sauƙi. Amma muddin akwai haƙƙin wani ɗan adam a kanki, abokiyar zamanki ce, maƙwabciyarki ce, haɗuwan da ake a nan masallacin a fili ƙiyama shine hadisin manzon Allah da yake tambayan sahabbai, yake ce musu atadaruna manil muflis, kun san waye fallashashe? Sahabbai suka ce wa annabi man laysa lana dirham wala dinar, wanda ba shi da gold da azurfa, kamar yanzu ki ce kamar wanda ba shi da kuɗi ko kuma wanda ba shi da dalan Amerika shine fallashashe. Manzon Allah ya ce la, fallashashe fi ummati, fallashashiya a cikin al'ummata ita ce wanda da harce take cutar da al'umma. In kin zanna babu wanda kike cutarwa sai abokiyar zamanki wanda miji ne ya haɗa ku auratayya. Wata akan kishiyarta za ta shiga wuta, in ji manzon Allah, Ta zanna a cikin wutan khalidan mukhalladan fiha abada.